Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya sake magana kan makomar sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero. Sannan kuma za ku ji tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya nemi alfarma wajen hukumar yaki da cin hanci da rashawa ta EFCC. Haka zalika za ku ji majalisar dokokin jihar Kaduna ta yi watsi da karar da tsohon gwamna Malam Nasir El-Rufa'i ya shigar gaban wata kotun tarayya, inda yake kalubalantar rahoton majalisar da ya zarge shi da almundahana da kuɗin gwamnati a lokacin mulkinsa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sake magana kan makomar sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce yanzu Aminu Ado Bayero darajarsa kamar sauran 'yan jihar ne ba tare da wani bambanci ba. Kakakin gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya bayyana haka a ranar Laraba 26 ga watan Yunin 2024 a birnin Kano, kamar yadda The Guardian ta rawaito. Dawakin Tofa ya ce hukuncin babban kotun jihar ya tabbatar da matakin majalisar na mayar da Aminu Ado Bayero kamar sauran jama'a a jihar, kamar yadda Daily Post ta taro. Matakin majalisar jihar Kano ya tabbata bayan hukuncin kotu. Aminu Ado yanzu kamar sauran 'yan jiha ne yake. Bai kamata ya ringa mamaye wuraren gwamnati ba, inda yake zaune na alaka ne da wadda ya tillasawa kansa zama a can, inji Sanusi Bature Dawakin Tofa. Bature har ila yau ya zargi wasu 'yan siyasa da ziga Aminu Ado Bayero ya ci gaba da fafatawa domin neman sarauta. Ya bayyana cewa lokacin da aka tuɓe Sanusi na biyu ba wani matakin da ya ɗauka kan gwamnati da ta shuɗe. Tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya nemi alfarma wajen hukumar yaki da cin hanci da rashawa ta EFCC. Yahaya Bello ya roki hukumar da dawo da shi jihar Kogi domin ci gaba da tuhumarsa a can. Gwamnan ya bayyana hakan ne ganin cewa a jihar ya aikata abin da ake zargi a kai, kamar yadda TVC News ta rawaito. Lauyan Yahaya Bello Adeyola Adedibi shine ya yi wannan roko ga hukumar domin sauƙaƙa binciken nata da take yi, kamar yadda Daily Post ta rawaito. Adeyola ya ce tun da tsohon gwamnan ya aikata abin da ake zarginsa a jihar ne lokacin da yake gwamna, ya kamata a ci gaba da riƙe shi a can zai fi. Ya ce ya fi dacewa a ci gaba da riƙe shi a jihar Kogi inda ake zarginsa a madadin tsare shi a birnin tarayya Abuja. Hakan ya biyo bayan zargin badakalar naira biliyan 80 da ake yi wa tsohon gwamnan lokacin da yake mulki a jihar. Sai dai tsohon gwamnan ya ki gurfana a gaban kotu har sau huɗu, inda yake ba da uzuri kan rashin halartar tasa. Daga ciki akwai nuna wariya da hukumar EFCC ke yi masa Abuja ba tare da wani dalili ba. Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta yi watsi da karar da tsohon gwamnan jihar Malam Nasir El-Rufa'i ya shigar gaban wata kotun tarayya, inda yake kalubalantar rahoton majalisar da ya zarge shi da almundahana da kuɗin gwamnati lokacin mulkinsa. Shi dai tsohon gwamna na zargin majalisar ne da take masa haƙƙi kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ta tanada. Majalisar ta musanta cewa an take masa haƙƙi a bincikenta. Ita dai majalisar dokokin jihar Kaduna a martani da ta mayar ta ce ta yi matuƙar mamaki ne yadda tsohon gwamnan ya ruga zuwa kotu yana kalubalantar sakamakon binciken kwamitinta ya gudanar, tana mai cewa yin haka tamkar riga malam masallaci ne. Mai magana da yawon majalisar dokokin jihar Kaduna Honorable Harry ya ce an mika rahoton ne domin a ci gaba da bincike kuma za a kira shi. Game da zargin El-Rufa'i na rashin bashi dama domin ya kare kansa kuwa, Honorable Harry Mara ya kare da cewa za a bashi dama, za a kira shi. Abinda muke lura shine wadda suka sa hannu da waɗanda suka karɓi kuɗin da waɗanda suka ba da kuɗin. Idan an je gaba, idan an yi bincike, idan an je kan shi za a kira shi. Sai dai ya ce akwai abin mamaki a ce yanzu tsohon gwamna yana zuwa kotu, El-Rufa'i da bai martaba kotu ba a waye gari shi yake zuwa kotu. Ya dage cewa babu kuskure a binciken da suka yi, sannan za su zauna da lauyoyinsu sannan kuma su mayar masa martani. A nasa ɓangaren Muhammad Lawal, kakakin gwamna Uba Sani na jihar Kaduna, ya ce takaddamar da ake ciki tsakanin El-Rufa'i da sauran jami'in gwamnatinsa da kuma majalisar dokokin jihar Kaduna ta ƙunshi abubuwa da yawa, zargi da baɗakala. Ba za a iya saurari yanke hukuncin ba sai an zauna a bincike abin a sannan a gwamnatance ba wannan aiki ne muka sa a gaba ba. Ana samun waɗanda suke ce a bincika, ana samun waɗanda suke cewa ba su yadda ba, in ji shi. Ya kara da cewa ba za a haɗa baki da mu a cuci talakan jihar.
Kaduna ba, kamar yadda kakakin ya bayyana. Tun da farko dai ɗaya daga cikin mukarraban tsohon gwamnan ya ce bisa la'akari da suka yi cewa majalisar dokoki wuri ne da za a martaba doka, amma a fahimtar su sai ga dokar barci ta buge da gyangyaɗi, kamar yadda Malam Ja'faru Sani, tsohon kwamishina a gwamnatin El Rufa'i, ya shaidawa BBC. A cewarsa an kafa kwamitin bisa tsarin doka, don haka ya ce bai kamata a ce masu doka a gwamnatin dimokuraɗiyya na take dokoki da suka ba da yancin faɗin albarkacin baki ba. Abin da muke nema shine kotu ta yi watsi da wannan rahoto saboda ya take masa haƙƙi, in ji Malam Ja'faru Sani. Wannan al'amari na binciken tsohon gwamnan jihar Kaduna shine gaba-gaba cikin batutuwan da jama'a da dama a jihar suke taɓuka muhawara a kai, wani abu da wasu masana ke cewa mahauniya ce na irin wainar da za a toya a fagen siyasar jihar a 2027. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.